In dai ɗan ƙaramar hukumar Dala ne kai, babu yadda za a aikace mun baka san aiki ko kuma baka san Honorable Architecture Salisu Ibrahim Alhassan a siyasance ba. Duk mutumin da kaji ya ce bai san shi ba, to sabon ɗan siyasa ne wanda ya fara ta yanzu, ba ɗazu ba ko jiya ba. Yanzu ka fara siyasa a ƙaramar hukumar Dala, to in dai yau ka fara siyasa dama ba ka san shi ba.
Me yayi a ƙasa aka gani?
Abubuwa da yawa irin taimakon marayu, makarantu, masallatai a kai musu tabarmi, a gyara famfuna na masallatai, a yi burtsatsai, a taimaka wanda ba sa iya biyan kuɗin makaranta, mata a ba su jari. Muna so Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yanda muke da Honorable Salisu Ibrahim Alhassan a ƙaramar hukumar Dala, a lalubo wa portfolio local government wakilai irinsa da waɗanda suka fi shi. Idan 'yan ƙaramar hukumar Dala suka sake ba su zaɓe shi ba, to za su yi da na sani. Amma idan Allah ya yi musu tagomashi suka zaɓe shi, to insha Allahu talakan da yake ƙaramar hukumar Dala zai sha jami'a.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To abin da yake tafe da ni shine na zo in wato ainihin sanar da al'ummar da suke ƙaramar hukumar Dala, musamman wanda suke mazaɓata ta Gwammaja, da su yi ƙoƙari su ga sun tabbatar da sun yi zaɓe, ba su yi zaɓen tumun dare ba, kuma sun sa ƙwarya a cikin akushinta. Abin da nake nufi shine su zaɓi cancanta, su zaɓi mutumin da zai taimaka musu, su zaɓi mutumin da ba wai idan ya ci zaɓe shi kenan zai shige ofis ba, sai lokacin zaɓe ya tashi ya ɗauko shinkafa ko ya ɗauko taliya ko ya ɗauko 2000 ya riƙa raba musu ba.
Kamar yaya kake nufi?
Abin da nake nufi shine ina da wato ainihin jajirtaccen ɗan takara, ƙwararre a siyasa, gogagge a siyasa, wanda ya san hakkin mutane, ya san darajar mutane, ya san addini, yake mu'amala mai kyau da mutane, wanda idan ka zaɓe shi baka da haufin wakilci a matsayinka na ɗan ƙaramar hukumar Dala, baka da tantama cewa duk abin da ciyaman yake yi, wato shugaban ƙaramar hukuma, wannan wakilin naka zai wakilce ka bisa amana da aminci.
Su sun ce maka ba su da wanda suka zaɓa suke ganin zai yi musu abin da suke so.
To ai ko suna da shi ko ba su da shi, mu a matsayin da muke da wanda muka san ya fi nasin, ya zama wajibi, ya zama tilas sai mun zo mun gaya musu su yi haƙuri da nasin, su ɗauki wanda ya fi cancanta. Ba wai naka ba, wanda zai taimaki mutane shi ake nema.
Shi na kan taya aka ka tabbatar cewa jajirtacce ne, kuma me yayi a ƙasa da aka gani wanda za a ce?
To ai in dai ɗan ƙaramar hukumar Dala ne kai, babu yadda za a aikace mun baka san aiki ko kuma baka san Honorable Architecture Salisu Ibrahim Alhassan a siyasance ba. Duk mutumin da kaji ya ce bai san shi ba, to sabon ɗan siyasa ne wanda ya fara ta yanzu, ba ɗazu ba ko jiya ba. Yanzu ka fara siyasa a ƙaramar hukumar Dala, to in dai yau ka fara siyasa dama ba ka san shi ba. Amma tsohon ɗan siyasa ne wanda ya gwagwarmaya sama da shekara 25 da suka wuce baya.
Me yayi a ƙasa aka gani?
Abubuwa da yawa irin taimakon marayu, makarantu, masallatai a kai musu tabarmi, a gyara famfuna na masallatai, a yi burtsatsai, a taimaka wanda ba sa iya biyan kuɗin makaranta, mata a ba su jari. Gashi nan abubuwa kala-kala, matasa da suke shaye-shaye a wato ainihin ƙoƙarin janyo su a sa su a jiki, domin ka san shi ɗan shaye-shaye banzatar da shi ake da ake a gefe, shi yasa kwakwalwarsa kullum take ƙara juya, take rikiɗewa, yake ganin cewa duk duniya ba a ƙaunarsa, ba a san shi. Amma shi honorable nawa janyo su yake a jiki, ya sa su ya hoto da su, ya ci abinci da su, ya yi sallah da su, sai kaga mutum daga ɗan shaye-shaye ɗan daba ya zama reasonable person, ya zama cikakken mutum irin kowa.
Su fa an ce al'ummar ƙaramar hukumar taka suna magana cewa wanda ya a ƙasa suka gani, kuma shi suka yaba, kuma shi suke so ya ɗora.
To akwai wanda ya a ƙasan sama da shi, akwai wanda ya ƙasan sama da shi, in akwai sai wani ya zo ya faɗa. Ni ba gashi yanzu na zo na gaya ma ba.
Wai wanda yake kai yanzu yake gwada musu abubuwan alkhairi shi suke gani.
Ai yanzu riƙon ƙwarya ake yi, duk gaba ɗaya portfolio local government riƙon ƙwarya ne. Kuma alhamdulillah daidai gwargwado ko shi wanda yake riƙon ƙwarya a yanzu yana yi muna gani, alhamdulillah mutum ne tsayayye, jajirtacce, mutum ne na matasa. Hasken Dala, duk wanda ka sani a jihar Kano yake siyasa ya san mai girma Honorable Abdulkadir Hasken Dala, domin mutum ne shi ma na mutane. Kai ban cire ma ba, duk wani ɗan takara ma da yake ƙaramar hukumar Dala mu namu ne, domin in dai kana tafiya ta Kwankwasiya mutumin kirki ne kai, saboda kamfanin guda ɗaya ne, saƙon guda ɗaya ake tura. Me saƙon? Shine saƙon da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake so ya tabbatar wa da mutanen Najeriya, a taimaki wanda ba shi da shi, yau wanda baya iya cire kuɗi yau kansa buƙata, a sa shi a inda zai riƙa samun kuɗi yawa kansa, yau ƴan uwansa, yau iyalansa.
To me yasa tunda kun san akwai waɗanda suka fito kuma duk jajirtattu ne, me yasa ba za ku aje a zauna ku fitar da wanda kuke ganin cewa shi ne Ya fi naku gwanin ba a tsaye da shi domin ya kawo al'ummar wannan yankin ci gaba?
Ai babu wani wanda ya fi nawa, babu wani wanda ya fi nawa gwanin. Nawa gwanin guda ɗaya ne, kuma shi kogi bai ki daɗi ba, ai lalube ne a cikin duhu. Kuma fa mu duk musulmai ne, Allah ya riga ya faɗa a cikin Qur'ani, qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u. Yau idan Allah ya ga dama wannan ayat ta aiki, sai ta aiki a kaina, sai kaza an ce Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauko faɗar ayan kashi zai tsaya takarar ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Dala. Kaga ba yadda za a yi, dole kuma a yi haƙuri.
A kenan wanda ya ɗauko ba wanda al'umma suke so ba shi za a yi?
Wanda gabaki ɗayan takarar kowa ana son shi. Ai duk cikin 'yan takarar da suke jam'iyyar NNPP suke tafiyar Kwankwasiya, babu wanda bai da mutane, babu wanda ba a ka san fa su mutane ko kashi ka kasa sai an siya. Kuma duk yanda ka kai ga mutunci da imani da tausayi, kai wallahi ko kwanciya kake ana taka ka ana wucewa wani sai ya zage ka. Ai siyasa kenan. Haka duk yanda ka kai ga rashin mutuncinka da cin dukiyar mutane da zaluncinka da ta Fir'auna bai yi al'umma ba, bai yi jama'a ba, bai samu magoya baya ba. Ya samu. Yanzu akwai wata jam'iyya da muke da ita a ƙasar nan, jam'iyyar tsintsiya. Me ba ta yi mutane a Najeriya ba? An ci kuɗin mutane, ba ilimi, ba ruwan sha, ba wuta, ba ga kidnapping, ga abubuwa na ɓanna na rashin mutunci an yi, amma zaɓe ya zo 2023 aka dangwala jam'iyyar tsintsiya, ko ba a dangwala musu ba?
Ina saƙonka na ƙarshe.
To saƙona na ƙarshe guda ɗaya ne zuwa biyu. Saƙo na farko zuwa ga jagora shugaban ƙasarmu na gobe da yardar Allah, sanata mai kamfanin baki ɗaya, injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina kira gare shi, shugaba ne mai adalci, wakilin al'umma, wanda duk faɗin arewa, duk yankin arewa ba mu da jagora da ya wuce injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ka yadda ko ka yadda ruwanka ne. Ina so in tabbatar masa da cewa akwai al'umma da yawa waɗanda suke wato ainihin lulluɓin biri, suke yaudaran mutane, wallahi ba masoyansa ba ne. Muna so injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yanda muke da Honorable Salisu Ibrahim Alhassan a ƙaramar hukumar Dala, a lalubo wa Portfolio Local Government wakilai irinsa da waɗanda suka fi shi, domin irin wakilcin Honorable Salisu Ibrahim Alhassan shi muke so ya kasance a gabaki ɗaya Portfolio Local Government, domin jajirtaccen ciyaman ne. Idan 'yan ƙaramar hukumar Dala suka sake ba su zaɓe shi ba, to za su yi da na sani. Amma idan Allah ya yi musu tagomashi suka zaɓe shi, to insha Allahu talakan da yake ƙaramar hukumar Dala zai sha jami'a. Saƙona na ƙarshe shine ga 'yan takarkarin da za a buga wannan primary election da su, idan Allah ya baka dama shi yake bayarwa, idan bai baka ba ka yi tawakkali. Kar ku yi irin ta fentin gemu sai an je kotu sannan ku ce za ku yi haƙuri.